Rayuwata cikin takwai ban al'ajabi, na yi kuka na rasa hanyar da za na bi. Ban da gata ba inda zan je ni na shakata, ba wanda zai ce inda hakata. A rayuwa na shiga tsanani, ba wanda ke nuna kula da ni, na shiga ba yanayi a rayuwa, rayuwata, rayuwata. Ah, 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 rayuwata, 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 rayuwata.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ya taimake ka.
Barka dai.
Allah ya ɗaga ƙara ɗaga darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Maƙiyanmu kuma Allah Ubangiji ya ɗaura musu ciwon gudu.
Amin amin. Lafiya na da sassafe haka.
Shine za mu je kallon wannan fim ɗin Mace Mai Gari.
Kai, Mace Mai Gari?
Eh.
Ai ba a sinima za a haska ba.
Abadala.
Mace Mai Gari za a kalle shi ne wato a YouTube channel mai suna Mace Mai Gari TV da kuma Malam Masani TV. Duk ranar Alhamis ƙarfe 9 da dare za a riƙa dorawa. Da ka danna subscribing a Mace Mai Gari TV ko kuma Malam Masani TV, in ka danna ƙararrawa, duk ranar Alhamis ƙarfe 9 na dare zai riƙa zuwa maka, kana kallo, kana jin daɗi, kana nishaɗi. Kuma mace ce mai gari ko kuma burau ba.
To alhamdulillah, ka shiga YouTube channel ka rubuta Mace Mai Gari TV ko kuma
Malam Masani TV.
Malam Masani TV. Kana duba duk ranar Alhamis za mu dinga saka muku Mace na Gari. To wannan fa fim ɗin ya sha bamban da wanda kuka saba gani. Mace ce mai gari. Kutuma.
Idan na sake jin muryarki a gurin, sai na gintse miki harshe da wannan wuƙar.
Da ka bani dama, da yanzu sun daina wannan tagagin da suke yi.
Ka raba ni da jin daɗin rayuwata. Me yasa ka cuce ni? Me yasa baka bari na mutu ba?
Da ka barbaɗa shi ne akan gawar da ka kashe, zaɓi ya rage gare ka.
Babu shakka ina tsoro saboda na ji akwai azaba, bana son ɗanɗana wannan raɗaɗin mutuwan nan.
Ka kawo ƙara ta ko?
Gargaɗi na zo a maka.
Me gargaɗi ne ƙara?
Ita ƙara za a nemo ka a je a kulle ka wajen 'yan sanda, wannan wajen sarkin gari ne.
Amma da Allah me na maka kake son gaishe?
In dai ni ne, na ma alƙawarin ba zan sake ba.
Idan baka daina shiga al'amurana ba, sai na kashe ka.
Ka kashe ni Sadiq, ina yayanka?
To sai me dan kai na yayana?
In ka ƙara zo man da wani maganar Sadiq, sai na ɓula ma ciki, kai ka ba mutane wani.
Don haka akwai zaɓi guda biyu, ko dai in kashe ka yanzu ko kuma a ɗaure ka a jefa ka cikin ruwa.
Yanzu dan Allah kar ka kashe ni.
Rayuwata, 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 rayuwata. Rayuwa, rayuwata, rayuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Farida.
Salima, lafiya ko na ga Umma tana kwance haka, me ya faru?
Wallahi ga ta nan dai, ciwon ta ne ya tashi.
To, ai ya kamata mu kai ta asibiti ne.
Asibiti kuma Farida? Ki fa kin san ba mu da kuɗin da za mu kai Umma asibiti yanzu. Kin san halin da muke ciki.
Sannu Umma, ya jikin naki?
Ke da sauƙi.
Allah ya sauwaƙe.
Amin, sannu.
To bari in je gida in duba wasu kuɗi na sai in ɗauko mu kai ta asibiti.
Ki bari kar ki je, kin ji? Dawo ki zauna. Na sha magani kuma na ji sauƙi. Dama yana yi min irin haka, akwai ragowar magani na dama. Salima ta ɗauko na sha yanzu kuma na samu sauƙi, ba wani abu. Ba sai an je asibiti ba.
Shikenan, to Allah ya sauwaƙe.
Amin, amin.
Salima, yau za ki samu zuwa makarantar ma kuwa?
Gaskiya Farida, bana jin cewa zan je makaranta yau.
Ba na so in tafi in bar Umma a cikin wannan halin da take.
A'a Salima, ki shirya ki tafi makaranta. Kar ki wasa da karatunki, kin ji? Kin ga kuna shekarar ƙarshe yanzu, in kika yi wasa da karatunki kuma ai sai abin ya dawo. Ciwo na haka ya sa ki ki makaranta. Ki ci gaba da zuwa makaranta, ilimin ku shine mai amfani na 'ya'ya mata. Kin ji ko?
To amma Umma.
Salima, gaskiya Umma take gaya miki ya kamata ki tashi ki shirya.
Shirya. Shirya ki tafi, shirya maza, tashi, tashi ki tafi, ku tafi, ba komai.
To shikenan. Bari in shirya mu tafi kawai.
Rayuwata a yau na cikin haɗari, ba uwa ba uba, na shige garari, kuncin rayuwa na kalar tausayi, tun yau gobe da ƙyar yaya zanayi. Rayuwata ashe duniyar nan ashe ba a yi da kai in ba ka da shi ashe. Rayuwata, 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 rayuwa.
Salima. Salima.
Farida.
Salima, wai me yake damun ki ne? Ko dai wata rashin lafiyar Umma ne? Ya kamata ki dinga rage damuwa, kar ki je ki ɗaura wa kanki hawan jini tun kina ƙanƙanin shekaru.
A halin yanzu ba maganar rashin lafiyar Umma ne ya dame ni ba. Wanda muke haya a gidan shi ne ya sa nan da kwana 3 mu tashi, in ba haka ba a watsar mana da kayan mu. Wannan shine dalilin da ya sa jikin Umma ya tashi. Domin Umma bata san yadda za ta yi ba. Farida, muna cikin tashin hankali. Yanzu idan mutumin ne ya kore mu daga gidansa, ina za mu je?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salima, ki kwantar da hankalinki. Kowane tsanani yana tare da sauƙi. Zan yi duk iya abin da zan yi in ga hakan bai faru ba. Duk wani taimakon da zan yi, zan yi iya bakin ƙoƙarina in yi muku shi.
Na gode sosai Farida. Da ma a ce kowa ta samu ƙawa irin ki.
Ke ma ai halinki na gari ne Salima. Domin na tabbatar da cewa inda ke ne, ke ma abin da za ki yi kenan.
Kai Magaji, zo nan. Kai Magaji, daga ina kake?
Daga gidan abokina nake.
Can da yadda kuke zuwa kuke shaye-shayen kun nan dai kenan har yanzu. Hmm? Ana ta maka nasiha, na yi na yi na yi ka daina shaye-shayen nan kaki. In ba shaye-shaye ba za a ce ina tsaye kana tsaye, ina magana kana tsaye. Nayi maka nasiha. Nayi maka nasiha ka rabu da wannan Aliyu. Kaki, ban san menene dalili ba. Daga an yi magana ka fito ɗakin Aliyu. Kana da bakin cewa abokinka ne. Nayi na yi ka rabu da shi kaki.
Baba, Aliyu nan fa da kake gani shi kaɗai ne aboki.